Ina so mu karanta Qul huwallahu kafa 11 da Salatul Fatihi kafa uku. Da ruhin malam, Allah saka masa da alkhairi.
Amin.
Wasiyar da ya mana kamun wafatinsa, ya ce da ni, "Ishaku, abin da nake roƙonka bayan na mutu, kar ka sake ka bar wannan littafi. Kar ka bar gidana ya mutu fitila, kamar na ga waɗansu malaman in sun mutu, to sai ga gidansa ya mutu. To ni ba na so Allah ya min haka. Saboda haka ina maka wasiya cewar bayan na mutu ka ci gaba da raya wannan littafi. Amma ni kuma alkawarin da zan maka, in ka yi min haka," ya ɗaga alƙur'anin sai na hannunsa, ya ce, "Wallahi na rantse maka da sirrin da yake cikin littafin nan, in ka tsaya kan alkawarin nan da muka yi da kai, za ka kai kowane matsayin da wani mutum ke kai a wannan duniya tamu. Mutane, ice, duniya suke kwaɗayi sai su bar Allah. Amma ni na gaya maka wannan abu da mutane suke kwaɗayi na duniya, in ka tsaya min da wannan littafi ka ci gaba da raya shi bayan na mutu, to wallahi na yi maka alkawari, Allah ya lamince za ka kai kowane matsayi da ke nema a wannan." To falillahi alhamdu, Allah ya cika alkawarinsa. Mun ga har yau dai gashi shekararsa 31 ko da biyu da rasuwa.
Allahu akbar.
Harkokinmu na makaranta kullum sai ci gaba suke. Harkokinmu na duniya kullum sai ci gaba suke, ba su taɓa komawa baya ba. Kowace gari ya waye sai ta fi jiya. Ni kuma da Allah ya kaddara ya yadda da abin da muka yi alkawari, wato himmata akan wannan littafi na Allah Tabaraka wa Ta'ala ta yau ta fi ta jiya, ta gobe kuma Allah da za ta fi ta yau. Saboda haka ya cancanta mai masa addu'a, musamman bayan haihuwarmu da yayi. To kuma gashi ya yi mana ɗaurin gindi a wajen Allah Tabaraka wa Ta'ala. Mun tsaya kan wannan littafi kamar yadda yake buƙata. Da yana da rai zai ga abubuwan ma gashi har sun wuce wancan zamanin.
Ai ya ganin.
Da garwan masallacin da irin jama'ar da suka haddace Alkur'ani bayansa, dubunnansu da adadinsu har sun wuce wancan zamanin. Saboda haka Allah saka masa da alkhairi. Mu karanta Qul huwallahu 11 da Salatul Fati kafa uku.
Amin. Amin. Saka masa da alkhairi.
اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. Mu sake karanta Qul huwallahu kafa uku da Salatul Fati ɗaya ga iyayenmu, wato wanda suka haife mu. In kun lura, duk wanda kaga yana nacewa a makaranta da masallaci, to tarbiyyar ubansa ne.
Haka yake.
Idan ubansa baya son masallaci, baya son makaranta, to ba za ka ga ɗansa kullum yana zuwa ba. Saboda haka duk mu ɗin nan da muka taru a nan, muna ƙarƙashin tarbiyyar iyayenmu ne. Saboda haka sai mu karanta Qul huwallahu kafa uku da Salatul Fati ɗaya ga mahaifanmu baki ɗaya. Allah ji kansu, Allah saka musu da alkhairi.
اللهم صل. والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم. آمين.
Jama'a, ina so mu karanta Ayatul Kursiyu kafa ɗaya.